Masu kallo da ziyartar kafar labari daga Bauchi, barkamu da wannan lokaci. A halin yanzu gani a masallacin Idi na fadan Mai Martaba Sarkin Bauchi, wato Idi mafi tarihi a nan jihar Bauchi. A wannan rana, a wannan lokaci, shirye-shirye ne da ita jihar Bauchi take yi na tarban dubban al'umman da a tarihinta bata taɓa gani ba. Kuma wannan farfajiyar masallacin Idi da ake kallo a yau, a farfajiya ce da ake shirye-shiryen gabatar da sallah na Sheikh Tahir Usman Bauchi, wanda kuma tuni idanku ya fara ganin babban limamin Bauchi, wanda tawagan gwamnati da fadan jihar Bauchi da gidan Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi tuni sun shigo wannan waje. Kuma ga 'yan uwa da abokan arziki, jami'an tsaro da muridai suna ci gaba da share wannan masallacin Idi da gwamnati ta ayyana cewa a nan za a yi sallan janaza na Sheikh Tahir Usman Bauchi. To a wannan rana jihar Bauchi za ta karɓi al'umman da a tarihinta da sunan janaza bata taɓa karɓan wani ɗan adam a jihar Bauchi a al'umma masu yawa irin wannan rana ba. Tare da ni ga Alarama Sunusi Adam, wanda kuma ɗaya ne daga cikin kullum yana kiran almajiran almajiran Sheikh Tahir Usman Bauchi. Akarmakallahu, har a daren jiya al'umma sun ta tambayan wai ina ne takamaiman wajen da za a yi wannan sallar janaza. So ga mu gare ku dan aji daga
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ake tabbatarwa dai shine yanzu a nan filin Idi na Mai Martaba Sarkin Bauchi, wanda yake kan titin Liman Mahmud, a nan za a yi wannan janaza bayan sallan Juma'a. Kuma ga gwamnati ta turo kwamiti na musamman da suka yi ƙarƙashin jagorancin Wazirin Bauchi. Muna tare da su a nan wurin, ana ƙoƙarin tsaftace wurin. Ga hukumomi duka waɗanda suke kula da tsaftan wuri na BASEPA sun zo suna taya mu share wurin yadda ya samu yadda za a yi wannan aiki. A nan za a yi janazan insha Allahu. Kuma muna godiya wa gwamnan jihar Bauchi da ya ba da hutu wa ilahirin wato ma'aikata na jihar Bauchi ga halartar wannan janaza, wannan rashi da bamu taɓa ganin irinsa ba a Bauchi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shehu, Allah ya saka masa da alkhairi, ya yi dukkan abin da zai iya yi, ya yi haddi, ya karantar da al'umma. To gashi yau Allah ya kawo ƙarshen rayuwarsa. Muna fata Allah ya ba mu ikon ɗabbaka abubuwan da ya koyar da mu, ya ɗora mu a kai.
Akarmakallahu, akwai abin da al'umma za su so sani. Shin farko a ƙarfe nawa ne za a yi sallah?
An ce dai bayan sallan Juma'a. To bayan Juma'an nan kaga tun daga wurin 2:30 har zuwa lokacin la'asar duk lokacin Juma'a ne. To kuma wannan da yake jama'a ce wacce take ƙasa ƙasa, duniya ce gaba ɗaya za ta haɗu. Saboda haka ba za ka iya yanke cewa ƙarfe 3 ko 3:30 ko 4 ba. Kawai dai bayan sallan Juma'a, kowa ya sallan Juma'a duk inda ya taho wannan wuri, a nan za mu yi janazan insha Allahu ta'ala.
Akarmakallahu, ya tsarin tahowa, kasantuwan shai za a taho da shi tun daga gida, wani hanya za a bi kuma wani hanya za a koma?
A wannan akwai abin da su kwamitin suka shirya, kuma jami'an tsaro ka gansu, ka ga motocin jami'an tsaro yanzu a nan wurin. Saboda haka wannan titi dai duk gaba ɗaya sun ce daga ƙarfe 10 za a rufe ta, kowa sai dai ya shigo da kafa, ba za a zo da abin hawa ba. To in an ɗauko Maulana Sheikh radiyallahu anhu, haka za a zo da shi yadda za a biyo hanyar da zai zo da sauƙi, kuma za a samu sauƙin traffic wurin komawa saboda ba motoci akan hanya. Lallai wannan dai babban musiba ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wani kira ake da shi ga al'umma ganin an bi tsare-tsaren da aka yi?
Gaskiya al'umma, alhamdulillah, dama Shehu kullum abin da ya koya mana shine zaman lafiya, abin da ya koya mana shine biyayya akan dukkan abin da bai saba umarnin Allah ba. To in hukuma suka ce ga abin da za a yi, sai mu yadda mu ba su haɗin kai wurin ganin wannan abin namu ne duka. Mu Allah ya jarraba da wannan, kuma Allah ya ba mu ikon cin wannan jarrabawa. Kuma muna yi wa musulmin duniya gaba ɗaya, har ma da wanda ba musulmi ba, Muna yi wa juna ta'aziyya saboda rasuwan Shehu radiyallahu anhu, ba wai na iyalinsa ne kawai ko 'ya'yansa ko mu almajiransa ko masoya ko muridai ba, a'a, duk wanda ya samu kansa yau a faɗin duniya an masa rasuwa, ko yana sallah ko baya sallah, domin jigo a rayuwa wanda yake addu'o'i wurin ganin an zauna lafiya, yake koyar da mutane a zauna lafiya, Allah ya karɓe shi. Kuma muna godiya wa hukuma da suka karɓi abin hannu bibbiyu, wanda dama nasu ne, su ya kamata su tsaya akan irin wannan. Allah ya taimaka.
Ga 'yan uwa almajirai, kasancewan yadda yanayin waje yake, wani kira za a yi don a fito kafin wani?
Gaskiya jama'a, kowa ya bada haɗin kai. Kaga dai yadda wurin yake nan ɗin ma ana ganin fa ya kasa, amma kuma dai alhamdulillah hakan za a yi, tunda duk garin nan ba fili da ya kai wannan. Amma su hukuma a wurin su za a ji duk abubuwan da suka tsara. Mu dai an mana rashi, muna kuma fatan sauƙi. Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya bamu haƙuri da juriyan ɗaukan wannan nauyi.
Allah ba da haƙuri, gode. Masu kallo da sauraro, an ji bayani daga ɗaya daga cikin almajiran Sheikh Tahir Usman Bauchi, ko da ke kowane lokaci kan ce almajirin almajiri na Sheikh Tahir Usman Bauchi, wato Alaramma Sunusi Adam. Wannan duka farfajiya da aka gani, al'umma sun fara fitowa, jami'an tsaro sun fito, wakilan gwamnati sun fito don a tsabtace a kuma ba da tsari da yanayin da zai bayar mai kyau na a gabatar da wannan sallan janaza na Sheikh Tahir Usman Bauchi a wannan rana na Juma'a, a kuma wannan masallacin Idi da ke nan fadan jihar Bauchi cikin garin Bauchi. Allah kuma ya sa a yi shi lafiya a kuma kammala lafiya, a kai shi makwancinsa lafiya. A madadin ita wannan hukuma gudanarwa ta Labari Daga Bauchi, muna ci gaba da mika ta'aziyyarmu ga dukkan musulman duniya kan wannan rashi, kasatan iyalan Sheikh Tahir Usman Bauchi, almajirai da kuma masoya. A kasance da kafar Labari Daga Bauchi daga nan har zuwa lokacin da za a je ga sallan janazan nan, kamar da aka sanar, bayan ƙarfe 3 dai bayan sallan Juma'a kowa zai iya hallara a wannan masallaci. Sannan kuma ana dako ko kuma ce isowar shi Sharif Ibrahim Saleh Maiduguri, wanda aka ce shi Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi wa shi aka yi wasiccin cewa a masa sallah in Allah ya karɓe shi, kuma gashi dai Allah ya amsa, kuma Sharif ana raye, kuma ana sa ran isowa a wannan farfajiya bayan sallan Juma'a. Allah ya yi rahama ga Sheikh Tahir Usman Bauchi, ya ba mu haƙurin jure wannan rashi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah salli ala nabiyil karim. Don za ka dai ga mu a babban masallacin Idi mai martaba Sarkin Bauchi. Idan yau a yi gyare-gyare saboda an da za a yi sallan jana'iza na shi Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi da ƙarfe 3:30 kamar yadda aka saka. So yanzu ga mu da jama'a da matasa da yara, duk kowa zo ba da nasa gudunmawa don a ga cewa gyara wajen za a yi sallah din cikin nutsuwa da kuma kwanciyar hankali. So duk wanda bai sani ba, insha Allah a nan Idi ne za a yi sallan jana'izan bayan an yi sallan Juma'a. Kuma duk wanda ya samu dama sai ya sanar ma wanda bai ji ba. Insha Allah ta ƙoƙarin ya gyara wajen, da su kansu ma'aikatan BASEPA suna zuwa daga cikin an gyara duk wanda ya kamata a gyara don ya isar da saƙonni. Sannan kuma akwai masu lasfika na masallacin Idi, su ma muna ƙoƙarin za su zo su haɗa lasfika ta yadda duk mutum wanda suke nesa ma insha Allah lasfika masallacin Idi zai kai musu, ya zama an yi tarayya da su wajen isar da, wajen jin kabbarorin sallan da ake insha Allah ba tare da wani ɓata lokaci ba. Daga wajen tare da su mutanen Labari Daga Bauchi sun suna isar dukkan saƙonni. Wa'an muna tun jiya da ake ta abun da su, muna fata Allah Ta'ala ya taimake su. Wannan kamfanin Allah Ta'ala ya ƙara masu ci gaba, Allah Ta'ala ya taimaka musu. Masha Allah, assalamu alaikum.
Masu kallo da sauraro, ana iya kallon dukkan jami'ai na gwamnatin jihar Bauchi, fadan mai martaba Sarkin Bauchi, jami'an tsaro Da masu ruwa da tsaki a jihar Bauchi a halin yanzu sun zo wannan masallacin Idi. Idona ya iya hango mai girma ajiyan Bauchi, mai girma babban limamin fadan jihar Bauchi, mai girma Wazirin Bauchi, manya-manyan jami'an tsaro da kuma protocol na gidan gwamnatin jihar Bauchi. A shirye-shiryen da ake da kuma ganin tabbatarwan a gabatar da wannan sallan janaza cikin lumana ba tare da samun mishkila ba. Wa'innan jami'an gwamnati da fadan jihar Bauchi da kuma su almajirai na Sheikh Tahir Usman Bauchi sun shigo wannan farfajiya ne don tabbatuwan wannan aiki na tsaftace wannan masallaci kafin wannan lokaci, kamar yadda aka faɗa. Kuma ita ma hukumar tsaftar muhalli ta jiha tuni ta fara nata ayyukan, kuma jami'anta suma suna kai don ganin an tsaftace wannan waje kafin cikan wannan lokaci, insha Allah. Kafar labari daga Bauchi na alhini da addu'a ga su ita wannan gwamnati kan da fadan jihar Bauchi kan wannan tsayuwa da aka yi. Abun sha'awa a ga yara yadda suke ta ƙoƙarin ɗiban shara da yayi a hannayensu don ganin cewa wannan aiki ya tafi, kuma abu ne na tarihi da zai rubuta. Ga sunan dai ana iya kallon fuskokinsu, ba abin da suke sai ɗiban sharan cikin yanayi na za mu kira ɗalibta da neman albarka, insha Allah. Allah ya ji kan Sheikh Tahir Usman Bauchi ya kuma ba mu haƙurin jure wannan rashi da aka yi.